Jama'a, na samu labari Sheikh Kabiru Gombe gyatumarsa ta rasu. To Allah ya ji kanta, Allah ya ba shi haƙuri. Jama'a, wato mu ƙara gode wa Allah ya mana baiwa. Wallahi tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, da yadda kafiran Isra'ila, Faransa, Ingila, Amerika, 'yan Najeriya wanda ba sa son musulmi, wallahi da ta tasu ne, da ba ɗaya a cikinmu. In mutum ya san sharrin da aka kulla dan a tumɓike gwamnatin Buhari akan shi musulmi ne, wallahi ɓanna ta kai ɓanna. Amma ku ɗin nan shaida ne. Dan Allah na zo na ce muku duk sharrin nan da suka yi, kullama auqadu naran lil harbi adbaha Allah. Na ce to mu mu roƙi Allah, mu je da mu kanmu da 'ya'yanmu da matanmu, mu karanta Alƙur'ani da hadisi, mu roƙi Allah, Allah ka ƙara mana imani, ka ƙara mana musulunci, Allah ka kawar da masifar fatalwa a duniya duka, Allah ka kiyaye gwamnatin Buhari, yawa da shi Buharin da 'yan majalisunsa masu kyau da ma'aikatansa, Allah ka ba su kariya. Na gaya mana mu yi ko ba mu yi ba? To don Allah yanzu Allah ya hayo da mu ko bai hayo ba? To mun ga rana addu'a aiko, to kar mu yi da wasa. Allah sarki, Allah sarki, komai ya zo wato sai ka ga wa'azi a ciki. Kun gani ya jama'a, wato malam kakka taba ni sai na yi minti 5. Yawwa yawwa, ai wai shine ka san halinsa. Yawwa, to kun gani, wato gaskiya fi sabilillahi Allah ya taimake mu. Wato a cikin kafiran Najeriya ni dai ba san kaman Inyamur ba. In kuma kana shakka, tuna Sardauna, tuna wanda ya kashe shi. To auna mugun halinsa ko kirkinsa. Ɗaya, duk wanda za ce ɗan Najeriya ce na'am, to ni ban ga wanda ya kulla wa Najeriya sharri kamar Inyamur ba. An kuma kana shakka, ka tambayi masana tarihi, wane ne ya taɓa ɓallewa daga tarayyar Najeriya? An yi yaƙi ko ba a yi ba? Mutum nawa ne suka mutu? To alhakin yana kan wanda ya jangwalo ko? To Inyamurai sun halaka, sai wanda ya tuba. Haka ne ko ba haka ba? To munafiki bala'i. In mutum ya kama munafinci, to yadda duk kake son sa, yi hankali da shi, ba haka ba za a dafa da kai. To akwai wata an ce ba karuwa ba ce, akwai ire-iren su mazaje wayansu daga wajen Azare suna dosa kabari suna ridda. Allah ka keɓo bayi. Sun yi ta zagi mu musulmi daga arewa, wai kanmu bai waye ba, ana nema mana yanci. To ai akwai wanda suka yadda suka yi zanga-zanga. To ina tsammani har yanzu garin suna cin wuta. To sun sami yanci. Zanga-zanga, sun sami yancin zanga-zanga. Mu kuma mun sami yancin haƙuri da dogara da Allah. Allah ƙara wa shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari albarka. To wanda yake cikin gwamnatin nan ya ba da haɗin kai, Allah ya masa albarka. Allah ya ƙara wa sojojin Najeriya masu kyau albarka. Sun ciri tuta a duniya. An yi an yi a ba su kuɗi su ci amanar ƙasa, sun ƙi yadda. Tun Allah ya nuna su ko bai nuna su ba? To ku masu munafunci kukus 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 a ƙasa, tunda mu dai ba za mu daina wa'azi muna kira ba. Wato kun ga wato rowa mugun aiki. Az-zulmu zulmatun yawmal qiyamati. Daga mu ai muna son haske mu hausa raɗi ko? To kan mu yi zalunci, rashin jini, rashin tsagawa. Zalunci duhwai ne, duhu na dukan duhu ran tashi alkiyama, zai hana su hawan siratsi.
Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wa duk mai mu mai imani, namiji da mace, ya mana kasheji, ya ce ittaqu zulma, ku ji tsoron zalunci. Ya al'ummar musulmi, kar mu zalunci. Fa inna zulma, dan tabbas zalunci dai kam, zulumatun yawmal qiyamati, duhwai ne kawai ga su can ranar tashi alkiyama. Ai mun ji inda duhu yawa munafiki faɗaya a lahira. To zalunci duhwai ne ranar tashi alkiyama. Sai Annabi ya ce wata shuha, ku ji tsoron baƙarowa. A shuhu, kun san ma'anar baƙarowa? Kaga wanda yake ga kaya nasa ne, kace ba ka taimaka ba fi sabilillah, ya ce ya hana din, to ai kayansa ya hana, to sunansa albakhilu, ya yi rowa da kayansa. To ma wanda ya zama gwamna ko ya zama to minista ko ya zama ma'aikacin raba kayan jama'a, shi kayan nasa ne ko na al'ummar ƙasa? To inda shugaban ƙasa ce in kai wa jama'ar ka, idan ya hana, to ya yi shuhu, baƙar rowa, rowa da abin da ba naka ba. Wallahi ni na jin kuma kun ji, wallahi an yi lokacin da yake da aka dinga kama azzalumai a Najeriya, sai ka ji an ce an ƙwace tiriliyan kaza na wani, biliyan kaza na wani. Ba a yi ba. Sai aka ce to Buhari ya ce kai, wannan kuɗi ya kai, ya ce duk ɗan Najeriya a bashi miliyan miliyan, maza da mata. An taɓa faɗan haka. To sai mu sha ruwan sanyi mai zama mu dan me mun tura wakilai za su karɓo namu su kawo mana. To masu sukan 'yan majalisar dattijai na da da masu sukan 'yan majalisar dokoki na da, sai suka ce wai 'yan majalisun sai suka ce ba za a shagwaba su ba, ba su yarda ba a ba mu miliyan ɗaya ɗaya ba. Wai ba ka san ba ma yarda kai tsaye ba, wataƙila an yi haka, wataƙila ba a yi ba. To wakilan namu su ce ka ba mu miliyan 1 a dukiyar gwamnatin ƙasarmu Najeriya, ni ɗan Najeriya, su 'yan Najeriya, to su ma kar a ba su miliyan ɗaya ɗaya ɗin. To ai su za su iya samun miliyan 3 ma, ko ba za su iya samu ba? To in ba baƙar rowa ba, ya za ka hana ni a bannawa? To inda wanda yake rowa, baƙar rowan nan da ƙaramar, to ya daina, don ba kyau, rowa ba kyau. Kuma ni ba ni nace a daina ba, Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqu zulma, ku ji tsoron zalunci, wattaqu ashuha, ku ji tsoron baƙar rowa. Sai Annabi ya nuna ita baƙar rowa nan da ake hana ku ba wai an hana ku cin daɗi ba ne. Fa inna shuha, dan tabbas baƙar rowa, a halaka man kana qablakum, ta halakar da al'ummomin da suka yi zaman duniya kafin ku zo, ta kashe su. Yaya ta yi? Annabi ya ce hamalahum, baƙar rowa ta ɗauke su, ala an safaku dima'ahum, suka dinga kashe junansu, wasu halu maharimahum, suka ci abin da ba nasu ba, duk ya zama nasu. To don Allah, da an yi rabawa 'yan Najeriya rumbuna rumbuna rumbuna, a fasa rumbu? Shin wanda ya hana rumbun nasa ne? An ce ya bayar ko ba ce ba? Ya bayar? A shuhu ta hana. To da mutane suka sha wuya, mu masu tarbiyyar musulunci wala mun haƙura. Allah ka taimake mu a rayuwar mu kaf, kar a kama mu da sunan sata. Allah, duk wanda yake zanga-zanga, Allah ya sa kar sunan mu ya shiga. Allah, duk ɗan tawaye, Allah kar ka sa sunan mu ya shiga tawaye. To da aka hana, ai wayansu sun je da ƙarfi suka ce za su yi. To haƙuri ne yasa suka yi. Ya yi wallazina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu.
الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
To mumini daban, kafiri daban.
Mumini daban, munafiki daban. Allah ya kira ga masu imani, Allah ka sa da mu cikin su. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya. Allah mun ba da gaskiya da kai, mun amsa na'am. Isbiru, ku yi haƙuri. Ana jin haushin mu akan imanin da Allah ya bamu. Allah ce wa rabidu, ku yi sintiri, wa sabiru, kuma ku yi juriya. In ya taso maka kakka gudu, jure. Yawa, in ba a gatari ba a kota. Wa sabiru, shi ma makaryaci ya haƙura yayo kanka, balle mu da muke kan gaskiya. Wa sabiru, ku jure. Wa rabidu, kar ku zama wawai, a raba 'yan sintiri, duk unguwa a kekewaye ta. Kafi ni sanin lambatun unguwarku, kafi ni sanin kogon unguwarku. To idan ya mai da danginsa giya ta musu karo suka taho su same ku ido biyu, za su kashe ku ne. Amma fa mu ba mu taɓa su ba, ko mu haƙurin muke kai, amma fa za mu yi sintiri ko a kwantawa wai. Wata ƙullaha, idan kun zo kuna kariya kuna tsaro ɗin, to banda sace-sace, kar ku fasa shagon yamuri, ba ruwanku, ƙazanta ce, watakila ma kayan fashi ne. Kakaci banda mu a sata, banda mu a fasa rumbuna. Allah bai yarda mu haka ba. Allah sakawa al'ummar mu na musulmi da alheri. Allah sakawa iyayen 'ya'ya maza da mata da alheri. Allah sakawa matasa da alheri, maza da mata. An ciri tuta. Wala muna da wani kansila unguwarmu, gwamnan jihar Filato ya ce to kowa je gurin maza ɓasa kai shugaban ƙaramar hukuma, ku tara mutane ku ce gwamnati tana yaba wa wa'anda ba su fita sun yi ɗanyen kai ba. Wallahi unguwar da nake a can Sarki Mangu, da aka zo sai aka ce to shugaban ƙaramar hukuma ya ce sun san kowane layi, sun san ɓarayin gurin, sun ce a gaya mana a layin mu ba mutum ɗaya da ya je fasa kaya. Jama'a ku taya mu munna. Alhamdulillah rabbil alamin. Allah mun gode maka. Yanzu da an kama ɗaya, ai da yanzu ko ina wazin na sai na duka tuna shi in ce ya ɓata mana suna. To sai Allah ya kare jama'a, taya ni munna. Jama'a duniya gaba ɗaya, Amerika, ku taya arewacin Najeriya murna. Mu ba barayi ba ne, ba mu karɓi kuɗin fatalwa mun sayar da ƙasanmu ba. Allah mun gode maka. Don Allah mai daraja ya san Allah ya mar daraja. In aka ce kai ne shugaban unguwa, a baka kuɗi, a ce ba talakawanka ka ɓoye, sai daga baya a gane. To tsakanin daraja da kunya an ji ɗaya. Allah sarki suwana, an ji kunya. Ina ma da ban taɓa muku wa'azi ba, ina ma da malama ba su taɓa muku wa'azi ba. To kunnan ƙashi, mun musu wa'azi kamar ba da su muke ba. To yanzu da to ga irin ta nan. Kai jama'a, yau ranar taya murna, ina taya gwamnan Borno murna. A tuna mun sunansa, Umar, Professor Umar Babagana Zulum, gwamnan Borno mai ci. In kafirai na so ma ba sa so, in dan Boko na Haram na so ma baya so. Allah maka albarka. Na ji wai wai an ce shugaban ƙasa Buhari, malam shi ya san malam, ya ce aje a man munna da ya ba da kayan ya raba. An ce gwamnan Kano Ganduje, wai fa an ce da masu fasa rumbu, ya ce eh, sai ya ce wa library ku buɗe musu su gani, ni na raba. Suka leƙa suka gaba komai, ya ce Allah maka albarka, suka yi gaba. Na yaba wa Ganduje, na yaba wa a ina gwamnan Kano da ya wuce, Kwankwaso, na yaba mar, shi ne ya dinga ɗaukan samari 'yan Kano ya kai su koyon tuƙin jirgin sama. Ya ce ba mu san abin da gaba za ta haifa ba. Aha. Shin Gandujan yayi ne na faɗa ko na faɗa haka kawai? To shi Kwankwason yayi ne na faɗa ko na faɗa haka kawai ne? To a Bauchi ba a fasar mu ba, da aka je sai gwamnati ku basu, ku basu su leƙa. Ya ce ni na raba nawa wai ba. To Allah ya saka wa gwamnan Bauchi da alheri. Ku dinga taya mun gwamnonin ka zan ne sai na ina, sai na ina. Jigawa shi ma ya yi abin kirki, Allah ma albarka. Shi Kogi fatalwa ta yi ta yi ta ɗauke shi, ya ce kya ci kanki. Shi ma ya ɗau sandansa. To ni dai na da gwanaye na. Allah ya sa sati mai zuwa in zo in faɗa muku su ma sun raba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Tashi ne dan nana ta godiyar mu ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya tserar da mu da ƙasar mu Najeriya da wannan yanki na Afirka daga tarkon Yahudawa da Turawa wanda suka so a yi ta kashe-kashe, su kuma su zo yankin su yi ta satar dukiyarmu. To Allah ya ƙara mana albarka, Allah muna maka godiya. To mu je mu ci gaba da addu'o'i kamar yadda muka saba. Jama'a, kun ga ba dan addu'an nan ba muna da ƙarfin kare mutanenmu da zuciyoyinsu. To Allah mun gode maka. Kuma ina yaba wa shugaban ƙasa, ina yaba wa sojojin Najeriya da 'yan sanda na fili da na ɓoye. A gani na Allah ya ɗaga darajarsu. Kuma kun ga addu'a, wato mu kama ta da kyau. Akwai ran da muka ce, ya Allah, duk mai niyyar ƙasar nan da sharri, Allah ka tona ma asiri. To ai mu ba mu san shi ba, amma Allah da muka roƙa fa. To ina tsammani addu'a ta kama wasu. Bayan wannan, ina kira ga gwamnoni kamar haka: gwamnan jihar Filato, gwamnan jihar Nasarawa, gwamnan jihar Taraba, to da gwamnan Benue. Dala ku haɗa kai ku yi mana manya-manyan kasuwoyi a jihohinku inda za a jama'a mu za ta kai shanu da awaki da tumaki domin tsaron Najeriya ya yi kyau. Idan kuka bar mutane suka je inda za a kashe su, to wata ran in ya zo da tsautsayi sai abin ya fantsama. To amma in kuka yi wa'annan kasuwoyi, in Allah ya yarda za a yi nasara. Ina kira ga gwamnan Yobe da gwamnan Borno da gwamnan Jigawa, dala ku yi mana manya-manyan kasuwoyi, ku raya wajen al'amuran kifaye ɗin nan, ku ba da babban tsaro a wayannan guraren, saboda nan ne tsaronmu zai daɗa yin ƙarfi da ikon Allah. Kuma na kira ga gwamnan Sokoto da gwamnan Kebbi da gwamnan Katsina da gwamnan Kwara da gwamnan Kogi da gwamnan Zamfara namiji, dala ku yi manya-manyan kasuwoyi, ku buɗe masana'antu. Allah fa ya ƙwace mu daga hannun Turawa, sai dai in kun kwanta. Wallahi na ji an ce wani yaro ya je ya kera wani injin na ban ruwa da hasken rana yake bayarwa, ɗan Najeriya ne, a wannan lockdown ɗin. To ina kira ga mai girma shugaban ƙasa da ma'aikatu na gwamnatin tarayya, don girman Allah ku kama yaran mu samari, wato a sasu a gaba, a ƙarfafe su da sana'a. Ina kira ga mu 'yan Najeriya, mazanmu da mata, yara da manya, don Allah mu riƙe gaskiya, mu riƙe amana, abin da aka sa a hannunmu kada mu cuci kowa. In Allah ya da ƙasar mu za ta jagoranci duniya duka, sai dai ƙasar Maka ce a gaban mutum da Allah ne ya kafa ta. Ina kira ga shugabannin ƙasar Maka, ku buɗe haramaini da sunan Allah. In dai kuka ce har yanzu ba ku gane sharrin Yahudu ba, to sai mu ce to Allah ya yi muku.
Kuma ina kira ga shugabannin ƙasar Maka da shugabannin Sudan, ku daina yi wa Turawa da Yahudawa bi ta zaizai, ku daina bin su ido rufe. Allah bai ce a yi haka ba. Yanzu abubuwan da Turawa suke wa duniya, su zo su ba 'yan ƙasa kuɗi su ce ku ɗauki shugabanku ku ba su su kashe, kamar yadda suke so a ɗauki shugaban Sudan a kai musu su kashe. Wai ana ce wai Isra'ila ta ba Sudan biliyan kaza, shine madadin Albashir ɗin. Daidai ne mu ɗauki shugabanninmu mu ba Turawa su kashe? Guda nawa majalisun nan na tsaron da suke faɗa, Turawa nawa suka kashe a cikinsu? Wato mu ne za su zo suna ba ku kuɗi kuna kama shugabanninmu kuna kashewa. Allah ka keɓo bayi, Allah ya taimaki shugabannin wannan ƙasa. Ni ina roƙon 'yan Najeriya da Allah duk ɗan hana hatsin nan da aka, dan Allah mu yafe wa gwamnonin da basu bamu ba, su kuma su bayar. Allah ya taimake mu. Wa sallallahu alaihi wasallam.